Idan kana yawan ba da sadaka, duk masifar da Allah ya rubuta za ta samu bawa, in ya zo kanka da sauƙi ne. Amma marowaci wanda baya bayarwa, sauƙi ne, bala'in yana zuwa sai rugurugu da shi. An rubuta masa zai haɗari da mota, in ya je tafka haɗarin sai ya yi mota ta yi kwandam, shi ma ya yi kwandam, ya ƙare da itatuwa, zai ƙarasa har kabari. Wancan ma ɗan uwansa an rubuta masa a ƙaddara zai haɗari, eh, ƙaddara ce zai haɗari, amma saboda albarkacin sadaka, albarkacin taimakon mutane, to in Allah ya kawo mai haɗarin sai ta tsaya masa akan wata 'yar akuya ya buge, ya balla mata ƙugu, aka yi rikici, aka ce sai ya biya kuɗinta 13,700. Bamban motarsa kuma ya je a ɗan bubbuge ta a mafi shi, shikenan haɗarin. Yanzu kaga Alhaji ya yi haɗari, Alhaji ya yi haɗari, amma hunaka farqun bainal haɗaraini, akwai bambanci tsakanin haɗarurran guda biyu. Na wancan ta yi kwandem, shi ma ƙafafuwansa sun yi kwandem. Nan kuma motar ba ta yi kwandem ba, akuya ce aka yi kwandem ɗin ƙugunta, ita ma bata ƙarasa mutuwa ba, an bi ta da wuƙa, aga ba ya asara ba. Wallahi haka Allah yake lamarin sa malam.